Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 40. A karo na 40. Bayan tattaunawa game da wato batun tsagaita wuta, ko in ce yayin da muke tattaunawa game da batun tsagaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila, Iran da Amurka Isra'ila, mun ambaci cewa Netanyahu ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran bata shafi Hezbollah ba. Sannan mun faɗi cewa Amurka, Iran, Isra'ila na nan tana shirye-shirye na kaiwa Hezbollah hari. Mun ambaci wannan a shirin da ya gabata. Za ku iya tuna, wanda bai ji ba zai iya ƙara koma ya saurara tun gabanin mugun abin da zai faru ya faru yanzu ya faru. Muka yi wancan bayani saboda tuni Isra'ila sun nuna alamun za su aikata mugun abu. Yanayin shirye-shiryensu da motsinsu shi ya nuna haka, kuma ƙarshe suka zo suka aiwatar. Mun muku update a group ɗazu, abin takaici, abin tashin hankali, la haula wala quwwata illa billah. A wannan karan Isra'ila ta kai hari cikin ƙasa da minti 10, cikin ƙasa da minti 10 kacal ta kai hare-hare har guda 100 a cikin sassa na Lebanon, har da babban birnin ƙasar Beirut. Masana sun kamanta wannan harin da hari mafi muni da aka taɓa gani a cikin wato an kaiwa Lebanon tun bayan mamaya a 1982. Sama da shekaru kusan 50 kenan, sama da shekaru 50 ba a ga hari mai muni irin haka ba, ko mu ce sama da shekaru 60 kenan ba a ga hari mai matuƙar muni irin wanda aka gani a yanzu ba, wanda ainihin wato Isra'ila ɗin ta kai akan Lebanon. Harin yayi muni ya wuce yanda kuke tunani. Wato kamar da na gaya muku a wancan shirin, yanda Allah ya ce wa yas'auna fil ardi fasadan, ba shakka haɗin kan musulmi shine zai kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, domin akwai wasu halittu a wannan duniya ba su cancanci rayuwa ba. In suna raye, wallahi duniya ba ta taɓa zama lafiya ba. Duka wannan zai gaskata muku, wato zai nuna muku hikima da kuma zurfin sani na manzo sallallahu alaihi wasallam, kasancewarsa baya magana da son zuciya ko baya komai nasa wahayi ne. Allah ya riga ya bashi izinin ya ainihin yayyanka su a lokacin da aka wato suka saba alƙawari, suka yunkurin kashe manzon Allah a Madina, aka tsare Banu Quraiza da kabilun nan dai na Madina, Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa, da waɗanda aka kora da waɗanda ma ga cewa ai bari a kawar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san waɗannan mutane idan suna raye ba su bar duniya ta zauna lafiya ba, ba su da aiki sama da zub da jini da saba alƙawari. Ba a taɓa yin mutane masu saba alƙawari waɗanda suka saba ɗabi'u na ɗan adam da musulunci da ƙasashen da ba na musulmi ba sun san cewa haka waɗannan halittu suke. Irin waɗannan mutanen Yahudawa su ne mafi mafi sharrin mutane a ban ƙasa. Saboda haka sun kai hari a Beirut da sunan cewa wai yarjejeniyar bata shafi Hezbollah ba. Abin tambaya anan shine, me yasa lokacin da aka je aka kai ake wannan yaƙin ba su kai wa Lebanon irin wannan mugun harin ba, sai a lokacin da aka ce an tsagaita wuta? Me yasa suka yi wannan? Akwai dalilai da yawa da ake ganin sun sa Isra'ila ta kai waɗannan hare-hare a wannan lokacin. Abin takaici, abin kaico, akalla jiragen yaƙi guda 50 ake kyarin Isra'ila ta tura, duka helicopter, suka yi ƙawanya a sararin samaniyar Lebanon, suka riƙa barin wuta suna kashe mai uwa da wabi, sun kai kan mai uwa da wabi, suka kashe mata da yawa, yara ƙanana da yawa, tsofaffi, duka suna kashewa. Na tsaye bai tsira ba, mai gudu bai tsira ba, na fili bai tsira ba, wanda ya shiga wani guri ya ɓuya bai tsira ba, na mota bai tsira ba, na kan balle na kan mashin. Haka sojojin haramtacce ƙasar Isra'ila suka yi kisan kiyashi akan al'ummar Lebanon. Wannan asarar rayuka kenan. Zuwa lokacin da nake magana ana kalailace cewa an samu gawaki kimanin mutum 100. Ba shakka adadin ya wuce haka. Waɗanda aka raunata ana cewa ɗaruruwa ne, Allah kaɗai san adadin su. An rusa manya-manyan benaye, an ƙona motoci, mashina, kekuna, an yi ɓanna, an mai da Lebanon ta koma kai ka ce wato a cikin wuta aka yi ta. Subhanallah, subhanallah, haka aka yi wa al'ummar Lebanon irin wannan mugun kisa. Duba da munin abin, tuni har Iran ta yi martani, inda dakarun kare juyin hali na Iran suka yi gargaɗi cewa idan har ba a dakatar da waɗannan hare-haren akan Lebanon ba nan take, to ba za su dawo filin daga. Za kuma su yi martani mai tsanani ga waɗanda suke ta da fitina, masu tada zaune tsaye, wato Isra'ilawa. A cewar su, martanin da Iran za ta yi, martanin zai kasance mafi tsauri, mafi raɗaɗi akan Isra'ila, matuƙar ba a wato shigo da Lebanon cikin tsagaita wuta ba.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da muka yi tambayoyi, menene dalilin da yasa Isra'ila ta kai waɗannan har-haren? Menene dalilin da yasa ta kai hari a irin wannan lokacin? Lokacin ana agar yaƙi bata kai ba sai a wannan lokacin. Akwai dalilai da yawa. Akwai dalilai da yawa. Daga cikin dalilai da suke a fili, na ɗaya akwai wato ƙoƙarin nuna wa Iran abin da suka yi niyyar yi da ba a cimma matsaya ba. Ga dukkan alamu wannan harin na Isra'ila hari ne da ko da a ce Isra'ila ta ci gashin kanta, amma ina zato daga ɓangare na ta yiwu akwai hannun Amurka a ciki, ma'ana da yawunta aka yi. Ina zaton haka domin ta yiwu an kai wannan harin ne don a nuna Iran abin da aka yi wa Hezbollah, aka yi wa Lebanon, shine abin da aka yi shirin yi wa Iran, ba don an tsagaita wuta ba, don a gargaɗi Iran ɗin, don an je tattaunawa ta gaba Iran ɗin ta amince. Ina ganin hakan a matsayin daga cikin dalilai, ko da yake suna da masaniya cewa jiragen su ba za su samu sai tsara a sararin samaniyar wato Iran ba kamar da suka yi wa Lebanon, saboda raunin Lebanon da ƙarfin Iran. To amma dai yana cikin abin da watakila suke ƙoƙarin su yi wa Iran, suka nuna mata a bisa lissafin su na cewa za su shafe Iran, za su lalata wayewarta, za su kashe wayewarta, ko za su ainihin wato menene, za su buɗe ƙofar wata jahannama. Wala Allah wannan yana cikin dalilin da suka sa hare-haren suka zo a irin wannan lokacin. Haka zalika ta iya yiwuwa daga cikin dalilan kai harin akwai yunƙurin kashe jagororin Hezbollah da jagororin gwamnatin Iran. Duba da kasancewar idan ana yaƙi akwai zarge-zarge da yawa. Na ɗaya dai, a Hezbollah ko da suna ainihin wato kudancin Lebanon, to amma saboda yanayin da ake ciki na fargaba na barkewar yaƙi gaba ɗaya, Isra'ila za ta iya zargi ko jami'an leƙen asirinta su bata bayani na ƙarya ma, domin sukan bada bayani na ƙarya wani lokacin, kai galibi ma dan kawai aje a yi ta'addanci, sai su ce akwai wato wasu cikin jami'an Hamas a guri kaza ko na Hezbollah a guri kaza, sai aje a yi ta kashe-kashe. Da wannan aka kai hari Qatar, aka yi abubuwa kala-kala. Ala ayi halin, kamar yadda muka san cewa suna yawan fakewa da batun tsagaita wuta, su ce za a tsagaita wuta, sai ka ji sun kashe jagorori. To ina zargin a cikin waɗannan kai har-haren akwai ƙoƙarin kashe jagorin Hezbollah, dan da bayan kai har-haren za a je an kashe irin su Na'im Qasim, an kashe waye, an kashe waye. Wataƙila idan akwai su jagorori na Iran da suka gudo daga Tehran suka samu faka a Lebanon saboda tafi zaman lafiya a yanayin da ake ciki, ko da yaƙi ake ba a cikin babban birnin Lebanon Beirut ba, a can kudancin Lebanon ne, suna ganin kamar akwai yiwuwar wasu jagorin Iran su ya kasance suna da mafaka a cikin Beirut ɗin. Da haka bari su mai kan uwa da wabi ta yadda za su tsinci dami a kala, ta yadda rahotanni za su iya fitowa an kashe manyan jagorori. Wannan yana iya zama cikin dalilan da suka sa Isra'ila bata kai hari ba sai a irin wannan lokacin da aka ce an tsagaita wuta, wanda ya biyo bayan fargaba mafi girma na ɓarkewar yaƙi a yankin gaba ɗaya. Daga cikin dalilan da ake gani sun sa Isra'ila ta kai hari akan Iran, akan Lebanon a wannan lokacin bayan an tsagaita wuta, shine Isra'ila ɗin tana so ta gaggauta yin ɓanna kafin Amurka ta dakatar da ita. Saboda dama lokacin da aka zo aka ci ma yarjejeniya a Isra'ila tana kiran cewa ba da yawunta Amurka ta ci gashin kanta ba, kai tsaye kawai ta yanke hukunci cewa an tsagaita wuta ba tare da Isra'ila ta sani ba. Isra'ilawa sun yi suka, sannan an samu saɓani mai yawa daga cikin gida na soji da na siyasa kan shi wannan tsagaita wuta. A taƙaice dai Isra'ila bata so wutar ta tsaya a daidai wannan lokacin ba, ta so a yi ta sharri. To yanzu tunda an ce a tsagaita wuta, ba ta so wato Hezbollah su sha, duba da kasancewar Hezbollah sun wahalar da Isra'ila a wannan yaƙin akan wato yayin da suke taimaka Iran a cikin yaƙin. Da haka Isra'ila take ganin bari ta amfani da wannan damar, duk da wato an tsagaita wuta, bari ta yi ɓanna, duba da ta sanar da cewa sanar wato yarjejeniyar ba ta haɗa da su ba. Wannan ya nuna cewa kenan sun yi mugun shiri akan Lebanon, sai kuma ana cikin haka aka tsagaita wuta. Da haka bari su sauke sharrin da suka kufula gabanin a kai ga cewa su daina. Wannan yana cikin abin da masana suke gani wato ainihin ya sa Isra'ila ta kai hari a wannan lokacin, shine gudun kada Trump ya dakatar da su, duba da cewa daga lokacin da Netanyahu ya ce babu Lebanon a cikin yarjejeniyar tsagaita ko ba Hezbollah, duniya ta yi ta akai, hatta Trump ya fara fuskantar matsin lamba. Da haka bari su sauri su yi ɓanna kafin ma a ce su dakata. Daga ciki akwai tsokalar Iran. Wannan yana cikin dalilan da za su iya sa Isra'ila ta kai waɗannan har-haren. Isra'ila a matsayinta na wacce bata amince ba, ba a sarranta aka yi wannan yarjejeniya ba, ko da ta sanar da cewa ta goyi bayan Trump game da shirin tsagaita wuta, amma ban da Lebanon. To amma dai bayanai suna nunawa cewa Isra'ila kawai munafici ne, ba a sauranta abin ya tsaya ba, saboda tana so a yi ta yin sharri, saboda abin ai ba a cikin ƙasar ta ake ba, ko da ana kai mata hare-hare, to amma dai wata ƙasa su suke kaiwa wata ƙasa hari a ƙoƙarin ƙasar ta kare kanta ne abubuwa suke shafar su. Amma da a ce su aka je ake wa ruwan wuta, suna zaune ake yawan kai musu hari a cikin yaƙin na kaɗin gwiwa irin wanda suka haɗawa da Isra'ila da Amurka, wataƙila da ba su yi sha'awar yaƙin ya dakata haka ba. Ko da suna shan wahala a yaƙin, amma ba kamar Yanda ya kamata ba. Da an musu ɓannar da ta kamata mai tsanani, to ba za su fara wannan tunanin ba. Ba su fara wannan tunanin ko da wani dalili ya sa za su yi, sai dai su canja salo. Don haka akwai yunkurin tsokalo Iran don Iran ta mai musu martani, a ce Iran shikenan, yarjejeniyar tsagaita wuta ta rushe. Daga cikin dalilan akwai ɗauke hankalin Isra'ilawa daga sukar gwamnatin Netanyahu cewa ta gaza. Saboda a halin da ake ciki yanzu bayan tsagaita wuta, dama dai an samu zanga-zanga mai ƙarfi a cikin Tel Aviv akan yaƙin da yake faruwa saboda har-haren da ake kai musu. To Isra'ilawa da yawa na ganin haukan Netanyahu ya bayi ga ainihin wato wannan ruwan yaƙin, haukansa ne yasa yaƙin ya roro. Ba dan haukan Netanyahu ba, wataƙila da Trump ba bai shigo da salon da ya shigo yaƙin ya kai haka ba. Da haka shi izo Trump aka shiga wannan yaƙi, kuma ƙarshe ba su yi nasara ba. Da haka Isra'ila suna ganin ya jefa Isra'ila a baya, ya jefa su cikin rikici, ya janyo musu asarar rayuka, ya janyo musu asarar cibiyoyi na soji, ya janyo musu asarar cibiyoyi na tattalin arziki, kuma yanzu gashi an ce a tsagaita wuta. Da haka Iran ce ta yi nasara. Haka ake faɗi a cikin Isra'ila. Wannan bai wa gwamnatin Netanyahu daɗi ba. Da haka dan su ɗauki hankali na Isra'ila da kan cewa Iran ce ta yi nasara a wannan yaƙin, kamar da ake faɗi akan a yaƙin Gaza cewa Gaza ce ta yi nasara ba su ba, to don su ɗauki hankali a siyasance sai kai waɗannan hare-haren masu muni domin hankali ya karkata can. Wannan cikin abin da ake hasashe. Yana daga cikin dalilan da suka sa ainihin Isra'ila ta kai waɗannan hare-hare a wannan lokacin shine akwai hucewa akan Lebanon. Saboda sun yi lissafi sun ga cewa kalaman Donald Trump suna ishara da cewa yaƙin ya zo ƙarshe, ko da ku an ce wato yarjejeniya ce ta tsagaita wuta ta sati 2. To amma maganganunsa suna nuna cewa yaƙin ya zo ƙarshe ne. Da haka Isra'ila tana kwafile ta za a yi ta huce akan Lebanon tunda ta san yaƙin ya zo ƙarshe, in aka dakata haka shikenan. Da haka bari ta yi wani mugun abu don ta rage wa kanta damuwa game da ainihin wato gazawar da ta yi da rashin nasarar da suka yi a cikin wannan yaƙi. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan shine yanayin da ake ciki a yanzu a Lebanon, kuma sakamakon harin an samu gawawwaki da waɗanda aka raunata. An ce asibitoci sun cika makil, har ma ana neman a rasa inda za a karɓi waɗanda suke jinya saboda ba gadaje, ba gurin karɓar su. Wannan shine halin da Lebanon ta tsinci kanta, kuma kamar yadda kuke gani, wannan harin da aka yi cikin minti 10 aka yi hari da jirage kusan guda 50, aka yi har-hare kusan guda 100, zai iya zama kamar hari ne da bai zama dole Isra'ila ta ƙara maimaita makamancinsa ba, saboda dalilan da muka ambata su suka sa ainihin wato Isra'ila ɗin ta yi na hucewa akan Lebanon da ƙoƙarin tsokalo Iran. Wataƙila idan Iran ta yi martani, shikenan Isra'ila ta samu dama. Ma idan Iran ba ta yi martani ba sama da barazanar idan ba a daina ba, to idan Isra'ila ba ta gamsu da hakan ba, za ta iya ci gaba da tsokala ta ƙara kai harin, wanda hakan zai iya dawo da Iran cikin yaƙi. Idan ko Iran ta da cikin yaƙin, to za su haɗa kai da Hezbollah da dakarun Yaman. Harin ba zai yi daɗi ba, yaƙin ba zai taɓa yin daɗi ba, ina tabbatar muku da wannan. Amma game da Amurka, kowa riga ya san cewa Amurka ta yi faɗuwar tasa, ƙawayenta sun sa mata ido, sannan ta yi abin da Bahaushe ke cewa ta yi amai ta lashe. Duk barazanar da Amurka ta yi ita ce a bayan wannan sulhu. Domin a yanzu haka akwai bayanan da suke cewa Amurka ce ta riƙa lallashin China, tana lallaɓar ta je ta sami Pakistan, ita kuma Pakistan ta tattauna da Iran. Ana ganin cewa tattauna da Pakistan ta riƙa da yawun China ne, kuma Amurka ce ta lallashi China din aka yi hakan saboda tana jin tsoron yaƙin, saboda miyagun asarar da take tafkawa. Abin da zai fassara maka haka shine ikirarin nasara da suke yi da ikirarin nasara da Iran take da kuma waƙin abin da ya faru. To wannan shine yanayin da ake ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu, ya sa waɗanda suke so dole duniya ba ta zauna lafiya ba saboda manufofinsu na siyasa ko manufofinsu na sata ko manufofinsu na mamaya ko manufofinsu na karya addini, Allah ka haɗa su da rikici a cikin cikinsu, ka haɗa su da rikici a cikin gangar jikinsu, su yi ta fama da ciwon ciki da mutuwar ɓarin jiki. Duk wanda baya so a zauna lafiya, ka sa shi akan kansa kar ya zauna lafiya, kakka bashi da lafiyar da zai samu natsuwa ya riƙa saka duniya a cikin rikici. Allah ka mana ƙarshen waɗannan fitintunu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamtakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.